من الشيطان الرجيم. وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka cikin wannan makaranta namu na Aljamil Islamiyya School Bauchi, domin ci gaba kamar yadda muka saba ƙarshen kowane wata mukan gabatar da lakca kan maudu'ai daban-daban dangane da gyaran ibada da kuma gyaran mu'amala. A yau insha Allah ta'ala za mu tattauna ne akan mas'ala ta hukunci na jinin al'ada da kuma jinin biki, shine damun nifas, da kuma damun listihada, da damul ishahad, shine jini na idan mace ta samu kanta a hali irin na ɓari yayin da cikin da bai kai halitta ba, bai zamo gudan mutum ba kenan, ta yi ɓarinsa ko tsoka ko zallan jini, me hukuncin sa shari'ar musulunci? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Jinin al'ada, malaman musulunci irin su Ibnu Qudama rahimahullah a littafinsa na Al-Mughni, Imam Shaukani a littafinsa na Nailul Awtar, manya-manyan malaman musulunci da suka yi rubuce-rubuce dangane da masailul fiqh da bayanai da Imam Malik rahimahullah yayi a cikin Muwatta, suna bayani akan cewa batu akan jinin al'ada batu ne wanda namiji sai dai ya karanta abin da zai karanta cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara akai. Amma yadda manzo Allah ya faɗa, babu wani amsa da yake sama da wannan. Inna damal haidi damun aswadun yu'rafu, cewa jinin al'ada jini ne wanda yake baki. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata sun san shi. Abin nufi, namiji baya yin jinin al'ada sai dai ya karanta abin da ya karanta cikin abin da manzon Allah ya yi ishara a kai. To Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, tambayan da aka yi wa yas'alunaka anil mahid, Allah ya ce qul huwa adan fa'tazilun nisaa fil mahid. Sata ta mana shiru ta zauna malam. Allah ya ce suna tambayanka dangane da jinin al'ada. Qul huwa adan, ce ka gaya musu to datti ne. Fa'tazilun nisaa fil mahid, a ƙauracewa mataye a lokacin da suke jinin al'ada. Saboda haka malamai suke cewa yayin da mace take al'ada ba shi halatta mu'amala na aure tsakaninta da mai gidanta. Hasali ma idan mai gidanta yi mu'amalan aure da ita ya sani, to akwai hukunci mai tsanani a kansa dangane da tsakaninsa da Allah. Sannan kuma a nan duniya zai yi kafara. Malamai suke magana akan to kafaran nan zai kasance ita da shi ko shi kadai. Suka ce idan ta amince da yaddanta, ta san tana al'ada ta kuma amince, to da ita da shi za su yi kafara. Idan ta ki ya mata ala tilas, to kafaran yana kansa ne shi shi kadai. Ina fata an fahimta wannan kenan. To shine sai suke cewa alhaidu, abin da ake nufi da suna alhaidu fil lugha a yaren Larabci Shine sailanu shay wa jaryanihi, gudanan abu da kuma gudunsa, shine alhaidu. An kira jinin al'ada da suna alhaidu saboda gudana da zuba da yake yi daga jikin mata. Amma a shari'a ya ce ne damun ne yurkhihi rahimul mar'a, jini ne wanda yake fita daga mahaifa na ta mace ba'da bulughiha fi awqatin mu'tada, bayan ta balaga ta kai mataki na girma. Saboda haka Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin At-Tamimi rahimahullah yake fada, ya ce fa huwa damun tabi'i, jini ne na ɗabi'a wanda Allah madaukakin sarki ya sanya wa matan musulmi. Laysa lahu sababun min maradin, ba rashin lafiya ne yake kawo shi ba. Saboda haka suka yi cewa idan mace ya kasance a duk lokacin da ta tashi da ta yi al'ada sai ta yi ciwo, to yana da kyau a bincika ta. Idan har likitoci suka tabbatar da tana ɗauke da wani rashin lafiya, to ta yi jinya, saboda ba shi da alaka da sanya miki rashin lafiya. Sai dai wasu kaɗan daga cikin mata sukan samu zafin jiki ko ta samu ciwon ciki kafin zuban jinin. Suke cewa siffansa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, inna damal haidi damun aswadun yu'rafu, jinin al'ada jini ne wanda yake baki kuma mata sun san shi. Saboda haka da yawa daga cikin mata suna yin sa. Ana samun mata waɗanda ɗaiɗaiku wanda bata al'ada kwata-kwata, sannan kuma ana iya samun wanda bata al'ada kwata-kwata amma kuma tana aihuwa, sai dai su suke da karanci. Bata al'ada kwata-kwata amma kuma ta taɓa aihuwa. Wannan na faruwa saboda Allah yana yin yadda ya so. Ina fata an gane. Yaushe mace take fara al'ada? Yana da kyau ki dubi zuwa ga yarki, ba dole ne sai ta kai shekara 17 ko 16 ko 15 ba kafin ta fara al'ada. Malaman musulunci suna faɗa akan cewa laisa hunaka sinnun muayyana li bad'il haidi, babu wani shekaru takaitacce da malamai suka saka ko manzo Allah ya ishara ce sai mace ta kai wannan shekarun kafin ta fara al'ada. Iyaka fa huwa yakhtalifu bi sababi tabi'ati al-mar'ati wa bi'atiha wa jawiha. Yana da alaka da halittan da Allah ya yi wa mace wajen fara al'adanta, yana da alaka da ƙasan da take rayuwa. Saboda dukkanin ƙasashen da suke da zafin rana ko suke da sahara mai zafi, to da ki samu da yawa matayensu suna fara al'ada da wuri. Shi yasa in kika je Niger sai kiga an yi aure wa yarinya shekaran ta 12, kuma bata da bambanci da ke a gidan aure shekaran ki 20. Sosai. Saboda me? Saboda suna fara al'ada. Wasu kan fara al'ada tun shekara 6 saboda zafin rana da suke da shi a wajen. Bi'arsu tana da alaka da mene? Da saurin girman yaransu. Yasa zaki ji an ce Sokoto ko a Zamfara, saboda ɗabi'arsu daban yake da irin namu. So saboda haka yanayin girman su, girman yaransu daban yake da yaranku. Yarinya yar shekara 10 da ga ta cika komi nata na mene da alaka, yana da alaka da mene? Yana da alaka da yanayin bi'a da kuma rayuwa na yadda wato ainihin mace ta samu kanta a ciki. Saboda haka yana da kyau ne ki sani, fa mata ra'atil unsa alhaid fa huwa haidun. Duk lokacin da mace ta ga al'adanta, to babu shakka wannan matakin kenan ta kai matakin al'ada. Wa in kana duna tis'i sinin, ko da tana ƙasa da shekara 9. An samu akwai yarinyar da aka taba samu shekaran ta 6 ta fara al'ada. Aw fawqa 50 sana, idan aka samu kuma akwai ƙasashen da aka samu ta ba za ta fara al'ada ba sai ta kai kusan shekara 50. Sosai lokacin da ya kamata ta dakata da jinin al'adan, to a lokacin da ake samu ta fara. Saboda haka abin da malamai suke faɗa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ta'allakantar da shekaru dangane da al'ada ba kafin mace ta fara. Iyaka kawai ki dubi zuwa ga yarki. Shi yasa da iyayen mu tsofi da suke da hankali da tunani, suke da hangen nesa, idan yarinya ta fara girma ta wuce shekara 10, sai su canja beshit ɗin ɗakinta ta hanyar da idan ta yi fara al'ada da su gane. Saboda kunya da yara 'yan mata a da suke da shi, ba za ta iya zuwa ta samu mahaifiyarta ta ce mata ta fara al'ada ba ko a mata kaza ba. Saboda haka da an zo ana bincike a ɗakinta da a gani, ko in suna kwana ɗaki guda za ta gani.
Ta fara al'ada, daga nan sai ta gwada mata, ta tsoratar da ita akan cewa ko hijabinta namiji ya taba, to za ta yi ciki. Wannan dalilin sai sa ta nisanci me? Ta nisanci maza. To amma yanzu yaran ku idanunsu a buɗe yake, sai dai Allah ya shiryar. Wannan kenan. To saboda haka malamai da yawa akan wannan suka tafi akan cewa jinin al'ada bayi da wani lokaci takaitacce wanda manzon Allah ya faɗa, sai dai sun ce aqallu zamanil haidi yawmin wa laila, mafi ƙarancin kwanaki na al'ada shine kwana ɗaya da wuni, wa aksaruhu, mafi yawancinsa shine mene? Shine kwana 15. Kwana 15. Kwana 15 Allah madaukakin sarki ya sa cikin bincike da malamai suka yi suka sanya. Saboda haka kana iya samu minan nisa'i man la tahidu aslan, daga cikin mata ya wanda ba ta yin al'ada kwata-kwata, wa minhum man tahidu sa'atin summa tathur. Akwai wacce al'adan awa ɗaya kawai take yi, da ta yi jinin al'ada awa ɗaya ya yanke shikenan, kuma ba za ta sake ba sai wani wata. Saboda haka kun ga kenan ashe wannan bayi da wani ka'ida mutarida wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara a kansa. Mace mai ciki, malamai da yawa suna ganin cewa da nassin Qur'ani mai girma, suna ganin cewa da kuma binciken likitoci sun tabbatar da cewa mace mai ciki ba ta al'ada. To amma ana samun ɗaiɗaiku, akwai matan da suke al'ada suna da ciki. To shine malamai suke cewa faqad akhbara al-atibba annahu la yumkinu lil hamili an tahida. Mace mai ciki ba yadda za a yi ta yi mene, ta yi al'ada. Wa anna ma tarahu min damin, abin da take kallo na jinin nan, fa inna ma huwa nazifun min maradin aw jarhin aw jurrin, iyaka abin da ke zuba mata na jini kawai rashin lafiya ne ko kuma wani jini ne da ke zuba daga cikin mahaifa, amma babu yadda za a yi kina da ciki ki mene, ki samu al'ada. To sai dai tunda Allah madaukakin sarki bai rubuta ka'ida mutarida ba, haka da iya yiwa ana samun mata waɗanda zaka ga tana da ciki kuma duk ƙarshen wata sai ta yi me, sai ta yi al'ada, ana samun su. Wannan kenan. Saboda haka zai kasance izara atil iza zadat muddatul haidi aw naqasat anil mudda al mu'tada. Abinda za mu dubi a nan matakin farko shine mata sun kasu gida-gida, kamar yadda malamai suka raba, akwai wacce take al mu'tada, akwai wacce ta riga ta saba, akwai al mubtada'a wacce ta fara, sannan kuma sai ta ƙarshe akwai al-ya'isa wacce take ita mene, ita jinin yana shirin yankewa da ta yi shi ya ƙare. Akwai almutamayyiza da take bambancewa tsakanin jini mai jinin al'ada da wanda ba na al'ada ba. Wace ce almubtada'a? Kuna mana surutu malama. Almubtada'a ita ce macen da ta fara jinin al'ada. Muƙaddara wannan shine shekaran da ta kai shekara 15 ko shekara 14 sai ta fara al'ada, ba ta taɓa yi ba. Ta hukuncin da ne kasance? Hukuncin ta shine malamai suka ce da ta yi amfani ne da hukuncin matan gidansu. Idan ta tambayi matan gidansu ta ce, anti wance yaya jinin al'adan ta yake? Sai ta gaya mata ta ce tana yin kwana 7 ne. Da hukuncin wannan mata shine hukuncin ta, matakar ba ta iya bambancewa, bata je makaranta ba, bata yi karatu ba, a karantar da ita ba, iyayenta ba su koya mata ba. Wannan ita ce almu'tada, tana amfani ne da hukuncin matan gidansu. Saboda za ta ɗauki kwana 7, daga nan sai ta yi wanka, da ta ci gaba da sallah da azumi. Idan ta riga ta saba, to za ta tantance tsakanin jinin al'ada da jinin da ba na al'ada ba. Sai ta ga jini ya zuba, baƙi mai kauri, yana wari, kuma bayan haka yana ɗiga ne ba malala yake yi ba, kuma sannan bayan haka baya saurin bushewa. To wannan yana tabbatar da menene? Yana tabbatar da cewa jinin al'ada ne. Yana tabbatar da jinin al'ada ne. Idan ta ga jini ya zubo ja, bashi da kauri, baya wari, kuma yana saurin bushewa, to wannan jinin istihada ne ba jinin al'ada ba ne. Ina fata an fahimta. Wannan shine. So saboda haka Ita almutamayyiza tana ɗaukan hukunci ne na tantance tsakanin jinin al'ada da wanda ba na al'ada ba. Almu'tada ita take ɗaukan hukunci wancan wanda ita bata sani ba, kuma babu wanda ya karanta da ita, kuma matan gidan ma dama ba zuwa makaranta suke yi ba. Su kansu ana dungu ne, kasa akwai gidan da ya kudu gulum ne, fala saddaka wala salla kenan. Yawa. Na ɗan daudu ba arabi ba boko shine. To irin wannan wanda ba a je makaranta ba, ba a karanta ba, ba a san hukuncin ba, ba a yi komi ba, tana ɗaukan hukuncin na kwana 7 ko kwana 8 ko kwana 9, daga nan ta yi mene? Ta yi wanka, ta yi sallah kawai. Mutamayyiza za ta tantance wa'annan. Sannan al-mu'tada ita ce ta fara jinin al'ada, amma ta riga ta saba, ta sani dama yana mata kwana 7, da ya zo kwana 7 sai ya tsaya. Ana gane alaman tsayawansa da hanyoyi guda 4 zuwa 3. Hanya na farko shine fitan alqassatul bayda, akwai wani jini, akwai wani ruwa wanda yake zuba kabewa kabewa, fatsi fatsi haka. Idan ya zuba, wannan yana tabbatar da mace ta yi tsarki. Abu na biyu shine ta sanya alkursuf ko alqutun, ta nemi auduga ko tissue paper, ta sa inda jinin yake zuba, ta fito da jinin, ta fito da mene, audugan lami lafiya. To wannan na tabbatar da mene, ta yi tsarki. Hanya na uku shine ta nemo mai ruwa a fanteka ko a baho, sai ta zauna a cikin ruwan, sai ta tashi ba jini. Wannan na tabbatar da cewa ta yi me, ta yi tsarki. Hanya na huɗu shine bushewan inda jinin ke zuba, sai ta ga ya bushe, wannan na tabbatar da cewa ta yi tsarki. To idan ta ga wayannan alamu, me ya rage mata? Yanzu za ta yi wanka kenan, wanda za mu zo mu yi bayanin wankan a nan gaba. Wannan shine kaso yadda malamai suka kasa yadda ya kamata mace mai al'ada ta tinkari mu'amalanta tsakaninta da ubangijinta. Yayin da mace ta samu kanta cikin al'ada, ba a sallah, ba a azumi idan a watan Ramadana ne. Kazalika makaruhi ne ki ɗauki cikakken Alkur'ani mai girma a hannunki. Amma kasantuwanki a cikin al'ada baya hana ki yin karatun Qur'ani kin haddace daga Bakara har Nasi na kanki. Kasantuwanki a cikin al'ada baya hana ki tasbihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, baya hana ki. Ina fata an gane. Kasantuwanki a cikin al'ada baya hana ki shiga masallaci, ke musulma ce. Ina fata an gane, domin sauraron wa'azi. An ji wannan? Wannan dukkaninsu al'ada baya hana wannan. To hukuncin da za mu je na gaba shine, mace ce wacce ta samu kanta cikin al'ada, sai al'adan ya zo yau sai ya yanke, sai ya ɗauke, sai bayan kwana 3 sai ya sake dawowa, sai ya sake ɗaukewa bayan kwana 2, sai ta yi kwana 10 a haka. Shin ɗaɗɗauke wanda yake a 'yan kwanakin nan yana farlanta mata ta yi ibada, alhalin ta san kwanaki 10 ne kwanakin al'adanta, ko kwana 7 ne kwanakin al'adanta, ko kwana 13 ne ko 15 kwanakin al'adanta? Shine malamai sai suka ce a'a, yayin da mace take yin al'ada na kwana 10, jinin al'ada ya zo mata a kwana 10, asali kwana 10 take sai ta yi tsarki, sai kwana 2 sai ya ɗauke, bai sake zuwa ba sai ranar na 6, bai sake zuwa ba sai ranar na 8. To wayannan kwanakin ba za ki yi wanka ki ce za ki yi sallah ba, har yanzu kina cikin kwanakin al'ada ne. Shine abin da wato ainihin Imam Shaukani ke faɗa cikin Nailul Autar, yake cewa inqitamu damul haidi asna'a ayyamal haidi yu'tabar haidan. Yankewan jinin al'ada a kwanakin al'ada da aka sani, wannan yana nan a matsayin kwanakin al'ada ne. An ji wannan? Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Mace ce ta yi tsarki, ta riga ta yi wanka ma, ta yi komi, kwanakin al'adarta sun cika, kawai sai ta ga wani jini kuma na ɗiga daga baya. To me hukuncin wannan jinin? Sai malamai suka ce shi wannan jinin ba jinin al'ada ba ne, shi damul fasad ne, lalataccen jini ne. Wankewa ko da ta yi sallanta, ba za ta ce to bari dakata kuma da sallah ba. An fahimta? Wannan na da bambanci da idan kika je kika yi family planning, kin saka in planning a jikinki ko kina shan ƙwaya na planning, to shi zai iya jirkita dukkanin kwanakin al'adan ki gaba ɗaya, zai iya jirkita su. To shi ma yana ɗaukan hukuncin damu fasad ne. Amma idan an yi bincike ba a cikin kwanakin tsayuwar al'ada ba, sai dai shi ba a yanke masa hukunci sai an tafi asibiti tukunna. Akwai implanning a jikinki, ko kin na shan kwayan planning, sai zo jirkita miki al'ada gaba ɗaya, to shine sai malamai suke cewa zaki tafi asibiti wajen wa? Wajen likitan ki, sai ki je ki gan shi, ki masa bayani, ko likita gani dakta da kike gani, sai ki je ki mata bayani, sai ta duba jinin. Idan ta ce jinin al'ada ne, to kina da hukuncin jinin al'ada, ta iya yiwa ya dawo ne.
Saboda ƙwayan da kike sha, saboda alluran da aka miki, saboda implant ɗin da ke jikinki. Idan ta ce a'a, wannan lalataccen jini ne, barin baki magani ki sha, to in kika sha wannan maganin shikenan, ko jinin na zuba haka zaki yi kunzugu ki ci gaba da sallah. Wannan ba wani matsala akan wannan. So wannan shine bayanin da malamai suka yi akan wannan. An fahimci wannan? Wannan kenan. Hakika mata a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna turo wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, sukan turo mata da auduga akan ta duba musu ya jinin su ya tsaya. Nana Aisha takan ce musu a'a, ku dakata, kar ku dinga yin me gaggawa, hatta tarina alqassata albayda. Takan ce har sai kun ga mene ruwan nan wanda yake fita a ƙarshe mai fatsi fatsi, wanda yake kabewa kabewa. Wannan kenan. Saboda haka yana da kyau kowace mace ta tantance wannan domin samun zaman lafiyanta ɓangaren ibada. Akwai shekaru da akan kai wanda jini zai tsaya. Iza balagatil mar'a sinnul ya'as, mace ne ta kai sinnul ya'as. Sinnul ya'as shine shekarun da jinin al'ada ke yankewa gaba ɗaya. To jinin al'adan ya yanke baya zuwa, ta kai shekara 50, daga baya kawai sai ya sake dawowa. Ya tashi dawowa sai ya dawo da jini ko kuma ya dawo da wani abu fatsi-fatsi a cikinsa. Ya za a yi? Shine sai malamai suke cewa idan ya dawo da ruwa mai kabewa kabewa fatsi-fatsi a cikinsa, fala yu'addu shay'an, ba a ɗaukan sa a bakin komi. Kin shekara 50, jinin ya tsaya sama da shekara 5, wata rana kawai sai gashi ya dawo, ko kuma bayan ya tsaya kawai sai gashi bayan kin gama wanka kin kai shekara 50 kawai sai ya dawo da wani fatsi-fatsi, wani tika-tika a cikinsa. Suka ce to wannan fala yu'addu shay'an, ba a ɗaukan shi a komi, sai ki wanka shikenan ki sallanki. Shi ba zai dakatar da sallah ba, ba zai bata azumin ki ban kina Ramadana. An ji wannan? Wannan kenan. Mace ce ta riga ta yi tsarki, duk wani alaman tsarki ta gani, bushewan al'aura, dukkanin wani abu. To sai ya kasance kuma a yayin da take cikin wannan tsarki din sai wani jini ya sake ɗigowa. Sai suka ce to wannan jinin yana haɗuwa tare da mene? Tare da tsarkinta ne. Yana haɗuwa tare da tsarkinta ne, ba a irga shi a matsayin wani abu shi ma wannan jinin. Saboda haka idan dai jinin al'ada ya riga ya yanke, to shikenan, jinin da zai iya biyo baya za a yi dubi zuwa gare shi. Kamar yadda muka yi bayani, wacce ta tantance tsakanin jinin al'ada da jinin da ba na al'ada ba, to kin ga ita bata da matsala. Wacce take da matsala ita ce wacce ta kasa tantance tsakanin jinin al'ada da jinin da ba na al'ada ba. Idan a yanzu kin sani jinin al'ada baki ne, yana ɗiga, sannan ba zuba yake yi ba, yana wari, yana da kauri, kuma sannan bayan haka bai yi da saurin bushewa. Idan kin fahimci wannan, to babu shakka wannan zai fito miki sauƙi ki fahimci ahwalu damul istihada. Duk jinin da ya zamo akasin haka, to zai zamo yana da mene? Yana ɗaukar hukuncin jinin istihada kenan. Jinin yake gan shi ja ne, yana zuba, malala yake yi. Bayan haka kuma mene? Yana da wato ainihin bashi da wari, yana saurin bushewa. To yana ya koma jinin istihada. To ya hukuncin jinin istihada yake? Jinin istihada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara akan haka. Idan mace ta samu kanta jinin istihada, to abu na farko za ta bi hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko shine idza kana ya'tiha al-haidu sittata ayyamin fi awwal shahrin, takan yi al'ada na tsawon kwana 6 a kowane wata. Summa tara alaiha al-istihada, sai jinin ya zo ya wuce, sai ya canja. Fasara damu ya'tiha bistimrarin, sai jini ya kasance yana ta zuwa mata. Fa yakunu haiduha sittata ayyamin fi awwal shahr, to al'adanta zai zamo kwana 6 ne a ƙarshen kowane wata. Wa yakunu baqiyatu shahr istihada, wannan sauran kwanakin da ta kasance a cikin al'ada din zai zamo istihada ne. Saboda haka shi istihada yana da wato ainihin hanya guda biyu wajen magance shi. Hanya na farko shine izan qadat muddata haiduha, idan ta gama kwanakin al'adanta ala tafsil, a rarrabe kwana 6 ta sani, fa innaha taktasiru guslaha min alhaidi, da ta yi wanka wanka irin na al'ada. Kin riga kin san jinin al'ada ya tsaya, yanzu kin shiga jinin istihada ya koma ja wani abu, to sai ki wanka wanka irin na al'ada. Waya ake wanka irin na al'ada? Shine kaifiyan da ki je ki ibo ruwa, sai mace ta fara wanki abin da ya shafi al'aura, a wanke al'aura. Idan aka wanke shi tsaf, idan kina da farin miski zaki yi amfani da shi, Ko kuma shawari da malamai suka bayar akan cewa zaki mene? Zaki samu wato ainihin asidir da lalle, sai ki tafasa, sai ki shiga ciki. Idan kin fito, sai ki saka ki inciting da mene? Da farin miski. Daga nan sai ki zo sai ki nemi ruwanki, ki yi alola irin na sallah. Idan kin yi alola irin na sallah, sai ki zo ki wanke ɓangaren ki na dama, ki wanke ɓangaren ki na hagu, ki wanke kayinki, ki diddirje kayinki sosai, sai ki ebo ruwa, sai ki yafa a jikinki gaba ɗaya, ko ina ki tabbatar kin wanke shi da ruwa. To wannan shine yanayin wankan da ake na wankan mene? Wankan al'ada. Kuma shine wankan jinin istihada, shine wankan biki, shine wankan mene? Shine wankan tafiya juma'a, shine wankan janaba, shine wankan me? Shine wankan kuma abin da ya shafi wato ainihin idi. Saboda wannan wankan kuma shine wankan shiga musulunci. Dukkanin su me ke bambance su? Niyya shi yake tantance su. Ina fata an gane wannan kenan. So saboda haka fa yubahu laha salat, idan ta riga ta yi wannan wanka, to ya halatta mata ta yi sallah, ta yi azumi, wannan ya halatta mata. Amma hanya na farko da za ta yi shine, idan ta riga ta yi wannan wanka, ta tawadda li kulli salatin, kowane sallah idan ta tashi sai ta masa alula. Ai innaha la tatawadda qabla dukhuli waqti salat, ba za ta yi alola kafin lokacin shigan sallah ba, sai lokacin shigan sallah ya shiga, daga nan sai ta yi wankanta. Walakin ba'da ma yadkhulu waqti salati, idan lokacin sallah ya shiga, an kira sallah, to sai ta yi wankanta. Wannan kenan, wannan hanya na farko kenan, sai ta yi alolanta kai. Dama ta riga ta yi wanka, sai ta yi alolanta. Wannan kenan. Kuma sannan ana son ta nemi pad ko always, sai ta saka a jikinta domin kare kanta daga wannan jini da yake zuba. Hanya na biyu, to akhiru zuhur ila wato aini ila qubayl al-asr. Za ta jinkirta sallan azhar, sai ta kai shi kusa da mene? Kusa da al'asar. Mace za ta jinkirta sallan azhar, sai ta kai shi kusa da al'asar. Summa taghtasil, sai ta yi wanka irin wankan ibada da muka faɗa. An gane? Wa tusalli zuhur, summa lamma yadkhulu waqt al-asr tusalli al-asr bi nafsi al-ghusl. Idan lokacin sallar la'asar ya ta yi sallan mene? Ya ta yi sallan azhar. Idan la'asar ya shiga, sai ta yi sallan da wanka guda ɗaya. Shikenan. Abu nufi kenan, kin ga za ta jinkirta sallan mene? Azhar, ta matso da sallan me? La'asar, sai ta musu wanka ɗaya, sai ta yi sallan. Sannan sallan magariba da sallan isha'i shi ma za ta ɗan jinkirta magariba, ta matso da mene? Isha'i, sai ta musu wanka ɗaya, sai ta yi sallan. Sallan asubahi, tun da shi bayi da me? Bayi da ɗan uwa, sai ta yi wankansa guda ɗaya, shikenan ta yi sallanta. Kun fahimci abin yadda yake? Wannan shine hanya na nawa? Hanya na biyu. Ko dai ki alola ma kowane sallah, ko kuma ki jinkirta kowane sallah ki masa wanka, ki masa mene? Ki yi sallan. Saboda ai alolan sallan, alolan wankan ana sallah da shi. Saboda haka lada iya kuma ki sake wani alola idan kin yi wankan me? In kin yi wankan ibadan wannan. Ina fatan kuna fahimta ai. Wannan shine bayanin da malamai suka yi, kuma bayani na ilimi kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Sai bayani na gaba, suka ce al-iktisalu li kulli salatin. Kina iya ɗaukan wanka ma kowane sallah. Azhar ki masa wanka na ibada ki yi sallah, la'asar ki masa wanka na ibadan ki yi sallah, magariba ki masa wanka na ibadan ki yi sallah, isha'i ki masa wanka na ibadan ki yi sallah, asuba ki masa wanka na ibadan ki yi sallah. Wannan macen da take istihada, ku tantance, macen da take al'ada fa bata mene? Bata sallah ita. Ina fata an fahimta. Wannan kenan. To wannan shine bayani da malamai suka yi. Wannan kenan. To hukuncin da za mu ɗauka a nan shine, law nazala min haddamu asna as-salat. Mace ne ta zo tana sallan, kawai sai jini ya kwaranyo. Lokacin ta shiga sallah, ta yi je ta yi wanka, ta zo tana sallah, sai me? Sai ga jini ya kwaranyo. To ya za ta yi? Li'annaha, malamai suka ce, tasiru ko tasilu bi salatiha, da ta ci gaba da sallanta, li'annaha ma'azura, saboda ita mai uzuri ce. Kamar misali mai salasul bauli ne, mutum ne yake fama da cuton yoyon fitsari, an sa masa katata, sai yayi wanka zai yi sallah, ko yayi alwala zai yi sallah, kawai sai ga fitsarin ya kwaranyo. To ya ci gaba da sallansa, ba za a ce yanke sallan ba, shikenan, saboda li'annahu ma'azurun bil maradi, saboda shi yana da uzuri ne na mene? Na rashin lafiya. Ina fata an gane. Zauna Fauzan. Ina fata an fahimta. Wannan kenan. To shine sai malamai suka ce laqad ikhtalafa al ulama fi jawazi jima'il mustahada. Malamai sun yi saɓani akan shin ya halatta mace tana al'ada, jinin nan da tana istihada, jini na zuba, ya halatta mu'amalan aure tsakaninta da mijinta? Malamai suka gwada cewa wato ainihin wasahihu jawazu, wasu sun ce bai halatta ba.
Amma wasu malamai suka ce idan miji bayi da kyama, yana iya kusantan iyalinsa, babu laifi akai. Wasahihu jawazuhu, ya halatta. A ra'ayul jamhur ya halatta. Kamar da hadisi ya zo a Sunan Abi Dawud daga Ikrama, Ummu Habiba tace kanat ustahadu fa kana zawjuha yaghshaha. Take cewa ta kasance tana cikin istihada, amma mijinta yakan kusance ta. Wannan kenan. So saboda haka, ko da likitoci sun yi bincike akan cewa jinin istihada bayi da matsala a yayin mu'amalan aure, amma kuma damul haidfa yana haifar da cuta a jikin ɗan adam, saboda shi jini ne na cuta da yake fita. An fahimci wannan? Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Abinda za mu sake ɗauka a nan shine wato ainihin wannan batu akan at-tamyiz, mun yi bayani akan sa. Zamu je ne bayani a taƙaice akan jinin nifasi, jinin aihuwa. Akwai al'ada na Hausawa da suke ɗauka, kuskure ne. Al'adan shine Hausawa da yawa suna ɗauka cewa jinin istihada kwana 60 ne, ya ce da ta yi zaman biki kwana nawa? Kwana 60. Wannan kuskure ne. Nana Aisha ta rawaito hadisi tace waqata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lin nufasai 40 yawman illa an tara tuhura qabla dhalik. Manzo Allah ya ce, Nana Aisha tace manzon Allah ya sanya wa mata masu jinin aihuwa su zauna tsawon kwana nawa? Kwana 40 suna jinin biki. Idan suka ga tsarki kafin kwana 40, su yi sallar su, su yi azumin su. Mace ce ta aihu. Bayan ta aihu, dan da ya kai aihuwa wata 9, an haife shi da rai ko babu rai, amma dai ya kai wata 9. An fahimta? Sai ta aihu. To da ta aihu, sai ta yi tsarki washe gari. Ta aihu yau, washe gari kawai sai gashi alaman tsarki ya bayyana mata. Duk alamun da yake bayyana a tsarkin jinin al'ada shi yake bayyana a tsarkin jinin me? Jinin aihuwa. Sai ta ga wannan qasatul baida ya fita, ruwa mai kama da fatsi-fatsi, ko aljafafu, bushewan inda jinin yake fita ta gani, ko ta saka auduga ta fito da shi lami lafiya babu komi. Suka ce to ta yi tsarki, yanzu sai ta yi wankan ta irin wankan da muka yi bayani, sai ta mene? Shikenan. Ina fata an fahimta. Wannan kenan. To idan ta yi tsarkinta sai ta ci gaba da sallah, ta ci gaba da azumi. An fahimci wannan? Idan jinin ya sake dawowa bayan kwana 2 fa, sai ta duba ta gani ya dace da irin jinin al'ada, ya dace da irin jinin bikin kai. Idan ya dace da irin kalan jinin aihuwa, to sai ta dakatar da sallah, magana ya kare, ya gwada ba ta yi tsarki ba kenan. Idan ya saba, to yanzu ya koma damun nifas, ya koma kai damul fasad, shi lalataccen jini ne wanda baya hana sallah, baya hana azumi. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka wannan shine maganganun da malamai suka yi. Kwana 40 shine abin da malamai suka sanya akan mace mai jinin aihuwa. Yaushe ne mace take ɗaukan hukuncin jinin aihuwa ya haukanta? Mace ce ta samu al-ijhad aw al-isqat, ta yi bari cikin wata 3 yayi ƙasa, daga wata 3 yayi ƙasa, a lokacin ba bai zamo ɗa ba, ba a fara halittarsa ba. An fahimta? Wata 3 yayi baya, abin nufi wata 2 da sati 3 yayi baya, ta samu me? Ta samu bari. To tana ɗaukan hukuncin jinin me? Damul fasadi ne, damul istihada. Tana ɗaukan mace mai istihada ne. Ta yi bari bai kai halitta ba, to hukuncin ta hukuncin damul mene? Damul mustahada ne. Ga kaulin malamai, wannan shine magana da ya fi rinjayi. Shi yasa na sha gaya muku, idan mace ta yi barin ciki, aka kai ta asibiti aka mata abortion, wankin ciki, ta dawo gida, jinin cikin wata 2 ya bare, cikin wata 1 ta yi barinsa, cikin sati 3 ta yi bari, cikin wata 2 da sati 3 ta yi barinsa, bai kai wata 3 ya yi sama ba, bai shiga cikin na huɗu ba, to idan ta dawo za ta yi alola, ta yi sallah, ko jinin na zuba za ta saka pad a jikinta ta yi sallah. Akwai sallah a kanta. Saboda me? Saboda jinin da yake kanta jini ne na istihada, ba jinin nifasi ba ne. Amma idan aka samu daga wata 3 yayi sama, ya shiga layin halitta, ko za a iya samu wani ɓangare na jiki ya kai wata 7, to yanzu ta shiga me? Ta shiga layin jinin biki. Yanzu akan ta akwai jinin mene? Jinin biki. Ina fata an fahimta. Wannan shine maganganu da malamai suka yi mafi rinjaye, kuma fahimtar da ni na tsaya akan ta kenan. An fahimci wannan?
Wannan kenan. So saboda haka wannan shine hukunci mafi girma wanda zamu iya ɗauka. Abubuwan da sallah, abubuwan da jinin al'ada da jinin aihuwa ko mata nan, da jinin aihuwa da kuma jinin biki suke hanawa, da jinin bari yake hanawa, ga sunan kaman haka: qira'atul qur'an, karatun alqur'ani tare da alqur'ani mai girma. Malamai sun yi saɓani akai, ya halatta ki karanta da bakinki, amma malamai sun gwada makaruhi ne ki ɗauki qur'ani full ki ɗauka ki ce zaki karatu da shi. Zikiri kowane iri ba hana ki ba. Karanta hadisan annabi, ki ɗauko littafin hadisi ki karanta kina al'ada ba laifi ba ne. Ki shiga masallaci ba laifi ba ne. Ki yi addu'a ba laifi ba ne. Ki saurari karatun qur'ani ba laifi ba ne. Wannan babu saɓani akan halaccin sa. As-sawm, yin azumi bai halatta ga mace mai jinin al'ada ba, bai halatta ga mai jinin biki ba, amma yin azumi yana halatta ga mace mai jinin istihada. An gane? Yawa, wannan kenan. Taharimul jima', mace da take jinin al'ada ba a kusantanta, saboda faɗin Allah madaukakin sarki: fa'tazilun nisaa fil mahid, ku nisanci matayenku lokacin da suke al'ada. Manzo Allah ya faɗa: isna'u kulla shay'in illa nikah, ya halatta ku yi komi da su amma banda saduwa na aure, haramun ne, shari'a ta hana wannan. Kuma kafaran shine idan mutum ya sadu da iyalinsa tana al'ada, an ya tasaddaqa bi dinarin min zahab aw nisfi dinar, zai je yayi sadaka da dinari guda na zinari ko kuma rabin dinari na zinari, yusawi taqriban, wanda yake matsayin 4.15 gram na wato ainihin zinari kenan. Sai a kimanta kuɗin a gani. Ikhrajud dinar idza kana damu kasiran wa nisfu dinar idza kana damu qalilan. Malamai suka ce idan jinin na zuba da yawa, mutum ya sadu da iyalinsa tana al'ada, to sai ya ba da sadakan zinare ɗaya, shine sadakan zinare guda. Idan jinin baya da yawa ya sadu da ita, to dai ba da rabin zinare kenan. Sai ku kimanta kuɗin a gani, 4.15 gram na me, na zinare, nawa zai kama a yau? Sai a kimanta kuɗin, ya kai 50,000 ko 100,000 haka mutum da ya cire ya bayar a matsayin sadaka, shine kafara. San ba kamar ne ya je lahira Allah zai hukunta shi. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka hukunci na gaba da za mu gane shine iza tahurat min al-haid fala yujami'uha zawjuha hatta taktasil. Idan mace har ta tsarkaka daga jinin al'ada, to ba shi halatta mijinta ko jinin biki ya kusance ta, dole sai ta yi wanka. Amma kuma sallah na kanta idan ba ruwa. Ta tsarkaka daga jinin al'ada amma bata samu ruwan wanka ba, to za ta yi mene? Za ta yi taimama ta yi sallah. Amma ku sani ba shi halatta mijinta ya kusance ta sai me? Sai ta yi wanka. Wannan kenan. Allah haka ya faɗa: fa iza tadaharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, ta inda Allah ya umarce ku. Mun riga mun san wannan hukuncin kusancin mace ta inda take bayan gida haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya tsine wa namijin da yake zuwa wa matarsa yayi mu'amala da ita mu'amala irin na liwatsi, shine saduwa da mace ta baya, ta dubura. Wannan haramun ne, kuma duk wanda ya Allah ya tsine masa albarka, hukuncin sa hukuncin qaumul Lut. Wannan shine, Allah ya kiyaye. Wannan kenan. So saboda haka sai hukuncin shiga masallaci, mun gwada cewa babu jawaz akan hukuncin shiga masallaci, shi fi zama daidai. Saki, ba a sakin mace tana al'ada, amma idan aka sake ta tana cikin al'ada, wanda yayi shikan yayi laifi, ya zamo dan bid'a, dan dalakul bid'i ne, amma kuma shikan yayi. Ina fatan kun fahimta. Mace ce aka sake ta tana al'ada, to shikan yayi, amma kuma an yi ba daidai ba, amma dai shikan yayi. An ji wannan? Saboda haka ba a sakan mace a cikin al'ada. Wannan kenan. Idan mutum ya saki mace tana da ciki, shikan yayi nan ma. Saboda haka idan ya kuskura ta aihu bai je dawo da ita ba, shikenan. Yanzu idan shika ɗaya ne, sai an sake daura musu aure. Idan shika na biyu ne fa, na uku ne fa, ba ta halatta masa sai ta auri wani tukunna. An fahimci wannan? Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A wannan shine kusan dan abubuwa wanda suke na hukunce-hukunce wanda malamai suka yi ishara akan su akan wannan. Mace ce take al'ada ko take jinin biki, sai mijinta ya wato ainihin kusance ta, amma ba kusanci irin na saduwa ba, abin nufi yayi mubashara tare da ita ko runguma ko wani abu makamancin haka, sai kasance har wani abu ya zuba a jikinta. To malamai suke cewa wannan hukuncinta tana da hukunci na wankan me? Wankan janaba. Akwai hukunci na wankan janaba a kanta, saboda kafin maganan ta zo ta yi wankan al'ada, to wannan hukuncin wankan janaba da ta samu kanta a cikin al'ada, to za ta yi wankan janaba din.
Idan ta yi tsarki kuma wancan sai ta yi wankan al'ada. Wannan kenan. Wannan shine magana mafi inganci wanda malamai suka yi akan wannan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Bayani na ƙarshe wanda mun yi magana akan sa shine idan ta yi tsarki babu ruwa, to akan ta akwai me? Akan ta akwai mene? Akwai taimama ta yi sallah, saboda ba a wasa da sallah, baki san yaushe zaki mutu ba. Kar ki tsaya kina walanke ruwa. Yawa, hukunci da ba mu fitar ba akan wannan shine hukunci guda. Ta jinkirta ba ta yi sallan azahar ba, tana ta kula da abinci, tana ta damuwanta ta gama jalof, kawai sai me, ƙarfe kusan 2 kawai sai ga jinin al'ada ya zo. To kin ga ai ba za ta yi sallah ba. To shine malamai suka ce idan da ta yi tsarki akan ta akwai me? Akwai wannan sallan za ta rama shi. An gane? Amma inda jinin al'ada zai zo mata ƙarfe 12:30 lokacin azahar bai shiga ba, a to ba akan ta idan ta yi tsarki babu rama wannan sallan, babu wannan sallan. Ina fata an fahimta. Shine abin da Aisha take faɗa, kunna nu'maru bi qada'i sawmi wala nu'maru bi qada'i salat. Mun kasance manzo Allah na mana umarni mu rama sallah, mu rama azumi, amma bai mana umarni mu rama mene ba, mu rama sallah ba akan wannan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Abinda zan dan koma da baya kaɗan in yi ɗauraya akan sa shine batu akan macen da ta aihu yaron, yadda ake gudanar da suna. Idan ta aihu yaya matsayin suna yake? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara akan yadda ake gudanar da suna. Yana da kyau mata su sani wannan ƙalubale ne wanda yake kan maza da mata. Mun yi karatu a nan mata suka yi ta musanya akan cewa ragon laki, ragon suna idan an yanka nawa ne ne? Ragon suna ba naki ba ne. Ragon suna ana raba shi ne kamar yadda ake raba naman lahiya. Saboda idan aka yi aihuwa, in an aihu ranan Asabar, manzo Allah ya kasance yakan yi yanka ne wa ɗansa a ranan bakwai. Kenan idan an aihu ranan Asabar, kin ga kenan za a yi yanka ranan yaushe? Ranan Juma'a shine ranan bakwai. Saboda haka idan an yi raba, za a raba wannan nama gida uku. Ɗaya za a ci a cikin gida, ɗaya za a yi kyauta da shi, ɗaya za a yi sadaka da shi. Ina fata an gane. Wannan shine hukunci na naman suna, naman ragon suna haka ake raba shi. An fahimta? To wannan wata fitina ce sabuwa wacce sai an yi haya gaga da yaƙi da matan Hausa tukunna kafin a iya raba su da wannan. Eh, gwarai da gaske. Sannan yaron da ba a masa yanka ba, akwai maganganu a ta wani bawan Allah ya yi mun tambaya akan wannan, akan cewa wai an ce yaron da ba a masa yanka ba ba shi da albarka. A'a, manzon Allah ba cewa yaron da ba a masa yanka ba ba shi da albarka ba. A'a, kai, yaron da ba a masa yanka ba manzon Allah cewa ba zai yi ceto ba, ba cewa bai da albarka ba. Ina fata an gane. Sadaka dan da aka haifa ba a masa yanka ba, yara da su yi ceto. Idan ɗan nan ya rasu yana ƙarami zai yi ceto, amma idan ba a masa yanka ba ba zai yi ceto ba, baya cikin wanda za su yi ceto. Sadaka albarkan yaro yana da alaka da yankan da aka masa, amma ba wai dan ba a yi yankan bai da albarka ba, manzo Allah bai faɗa haka ba. A godiya ne yin yankan, ka gode wa Allah bisa kyautan da ya maka. Kuma mutum zai yanka ne idan na da dama, in bai da shi shikenan ya faɗi a kansa. A matakin farko hanyar da ake shine ranan farko kwana bakwai idan aka dawo za a yanka, in ba a samu ba za a sake jira zuwa bakwai na gaba sai a yi, idan babu za a sake jira zuwa bakwai na gaba. Bakwai nawa? Uku. Daga nan idan ba a samu ba, ko yaushe aka samu za a iya yankawa kowane rana, amma sau uku kawai ake jira. Ina fata an gane. Wannan shine abin da sunna ya tabbatar, kuma abin da ya zo da shi kenan. Taron suna bayi da asali, bid'a ne a masallaci ko a gida duk ɗaya ne, bid'a ne bayi da asali a shari'ar musulunci. Raba minti a masallaci bid'a ne akan suna, bayi da asali a musulunci. Raba dabino a masallaci bid'a ne, bayi da asali a musulunci. Manzo Allah bai raba ba kan ƴaƴansa. Ina fata an gane. Wannan su ne abubuwan da ya kamata mu ɗauro a kansu. Allah ya sa mu dace. Ɗan da aka yi barinsa da ɗan da aka haifa bai fito babu rai. Ya sabaka mun yi bayani akan wannan. Ɗan da aka haifa sai aka samu wani yanki na jiki ne kawai, an samu kayi kaɗan da mene da ƙafa. Sai malamai suka ce abin da ya fi shine a tattara wannan ɗan guda-gudan a je makabarta a je a bisna. Amma idan kuka bisna a cikin bolan angon kuma babu laifi, dan bai zama mutum ba tukunna. An gane? Amma lokacin da ya kasance jini-jini aka samu da ɗan alamu-alamu amma babu tsoka, suka ce wannan zubarwar da shi kawai ake yi, ba dole sai an kai makabata ba. An fahimci wannan? Sai batu akan ɗan da ya cika amma ya fito babu rai, shin ana iya masa yanka?
Idan ka masa yanka, ko da ya fito babu rai ka masa yanka, to Allah madaukakin sarki zai sa shi a cikin masu ceto. Ya gwada kayi godiya wa Allah akan kyautan da ya maka, duk da ya fito ba rai. Amma idan ana batun cin gado, bayan idan mahaifinsa ya rasu, to ba fa zai ci gado ba sai idan yayi kuka kafin yake cin gado. Amma kuna iya masa yanka a matsayin ya cece ku nan tashin alkiyama idan me ya fito babu rai. Ina fatan kun fahimta. Sawan an haife shi a wata 8 ko wata 7 ko wata 9, idan ya cika da abin nan din mutum, ana iya masa sallah, kuna iya masa yanka kuma ku masa sallah ku kai shi magabata. Wata 7, wata 8, wata 9, in dai ya cika halittar mutum, da iya masa sallah kai shi magabata. In bai cika halittar mutum ba, shine ba masa sallah. Ina fata an fahimta. Kaman ya fito da kayi kawai, ya fito da kawai mene, rabin mutum, to babu maganar sallah kuma, sai ku je ku bi sana kawai. An fahimci wannan? Kun fahimci wannan? To wannan shine abubuwa hukunce hukunce na musulunci wanda ya kamata mu sani. Mace mai mene, mai nakuda, maganganu da malamai suka yi, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimi At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu yayi ishara akan mace mai nakuda. Yaushe mace take fara nakuda ya kasance ba za ta yi sallah ba? Malamai sun yi saɓani da maganganu da yawa akan wannan, akan cewa lokacin da cikin ke fara juyawa, jini ya zuba, to daga lokacin kin shiga cikin ina? Kin shiga layin biki. Ko da wannan bikin ya tsaya, kin kai kwana 3, kwana 4 kina yin sa, amma jinin ya zuba na jinin biki, shikenan kin shiga layin biki, saboda haka ba sallah akan ki. An gane wannan? Idan cikin yana ta juyawa, ba abin da ya zuba, amma duk wani alama na mene, na naƙuda kin hau kansa, step ɗinki, CM ɗinki na juyawa, an samu kin kai step 2 ko CM ɗin ya tafi 2, 3, 4, amma kuma har yanzu mene, ba jini ko kaɗan. Suka ce to ai matakin ki kamar matakin mai jinin al'adan da cikin ta yake juyawa ne, jini bai zuba ba. Idan ciki ya fara juyawa a jinin al'ada, jini bai zuba ba, yana sa a bar sallah? To hukuncin ki na nan tare da ita. An fahimci wannan? To suka ce saboda haka a kanki abin da zaki shine akwai sallah ko da kina asibiti. Zaki sako daga gado ki yi sallah sai jini ya zuba. Daga lokacin da jinin biki ya zuba ko zaki ya fara zuba na aihuwa ya zuba ya biyo da jini, suka ce to ki lokacin kin shiga cikin mene? Kin shiga cikin me? Kin shiga cikin biki, akan ki babu maganar sallah. To ai mai jinin biki ba ta sallah dama. Yanzu kin shiga cikin biki shikenan har zuwa lokacin da zaki aihu. Wannan hukunci ne wanda yake wajibi akan kowace musulma ta sani domin ta haɗu da ubangijin ta lami lafiya. Mu kula matuƙa sosai. Addinin musulunci ba a yin shi da kayi. Addinin musulunci ana yin shi ne bisa tambaya akan abin da baka san shi ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga insha Allah ta'ala wannan shine jaulal basita da za mu yi akan hukunci dangane da jinin mene? Jinin al'ada, jinin biki, jini na wato ainihin na ciwo, da kuma jinin wacce ta samu kanta a hali irin na bari. Ga hukuncin ta shari'ar musulunci. Mun yi bayani akan inda ciki bai kai wata 3 ya sama ba, to akan ki akwai sallah ko da miki abortion a asibiti da ki dawo ki yi kunzugu ki yi sallan ki azhar, la'asar, magariba, isha'i. Iyaka kawai in jinin na zuba to da ki dinga alula ma kowane sallah ko kuma ki wanka ma kowane sallah kamar yadda yake tabbatacce. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya amfana da mu cikin abin da muka faɗa ya zamto na daidai. Kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana. Akwai mai tambaya? Inda mai tambaya bismillah, bari mu ba da dama saboda lokaci ya ja. Na'am malama.
Malam, mace ce kamar ta tashi da janaba a jikinta.
Na'am.
To sai ta manta kuma har lokacin sallah ya shiga, sai ta yi wanka ko ba ta yi wankan tsarki ba.
Na'am.
Sai ta yi sallah, to in ta tuna za ta rama wannan sallar kenan.
Eh,
Ta iya tunawa.
Na'am, tambayan da take yi shine mace ce ta tashi da janaba a jikinta. Da tashi da janaba a cikinta ta manta bata yi wanka ba. Da ta manta bata yi wanka ba sai ta je ta yi ibada haka. Daga baya sai ta tuna. To lokacin da ta tuna za ta koma ta je me da ta yi shine tambayan. To hukuncin ta shine da ta koma ta je ta yi wankan janaba ta zo ta sake maimaita wannan sallah din. Saboda ta yi sallah ne a hali irin na rashin tsarki. Saboda in ta yi tana da bisa ganganci to wannan babu shakka raina Allah ne. Amma bisa mantuwa rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, Allah ya ce karfa altu. Saboda babu komai akan ta akan wannan. Ina fata an fahimta. Saboda haka sai ta koma ta je ta yi wankan janaba ta dawo sai ta maimaita wannan sallah din da ta yi shi. Saboda ba a yin sallah a bisa rashin tsarki. An gane wannan? Wannan kenan. Na'am.
Malam, sai akan yaron da aka haifa gawa.
Yaron da aka haifa gawa wanda ya fito a gawa ne.
Suna baya hawa kanshi.
Za a iya masa suna in kuna so, kuna iya daura masa suna.
In ba wata
Babu laifi. An haife shi a gawa ya fito, sai kuka masa yanka kuka sa masa suna, fa lillahi alhamdu zai kasance masu ceto kenan. Ko da ya fito babu rai.
Amma in ba ku sanya masa, in ba ku masa yanka ba, baya cikin wanda za su yi ceto. Wannan shine magana da manzo Allah yi. Ina fata an fahimta. Wannan kenan. Na'am. Bambanci tsakanin sadaka da kyauta. Sadaka ana bayar da shi ne domin Allah madaukakin sarki ya baka lada a kai a bisa wata niyyar ka nono abu da ka sa gaba. Shi kuma kyauta ana bayar da shi ne kawai domin kyautatawa wa mutum tsakaninka kai da shi bisa wani abin da mutum ya maka. To shi kuma sadaka, ko da mutum bai maka komai ba, ka bashi, tsakani kai da Allah ne, Allah ne kake so ya maka, sai ka mene? Sai ka bayar da shi. A gani? Shi kuma kyauta mutum ne ya maka wani kyautatawa, sai kake so ka saka masa ko kuma ka daɗaɗa masa, sai ka bashi wannan abun domin ya ji daɗi. Wa mutum ne kake bayarwa domin ya ji daɗi, amma wannan kai da kyakkyawan niyya, shi ma Allah zai ba da lada akai. Wannan shine bambanci basit tsakanin alhiba da as-sadaqa. Na'am. Wa alaikum assalam.
Kamar ɗan da ya rasu ƙarami.
Yaron da ya rasu ƙarami.
Eh, da koyaushe za a iya masa yanka ko ya wuce?
In ya wuce sati 3 ba?
Eh.
Eh, in ya wuce sati 3 daga baya sai aka samu, shikenan za a iya yi masa. In dai kuna so ya yi ceto, za ku iya yi masa. Yawa, wannan kenan. Na'am. Na'am.
Kamar to yanzu ka ce ragon suna kashi uku, idan ragon biyu aka yanka, za ta iya ɗaukar kashi ɗaya, sauran guda ɗaya sai a yi sadaka da sauran.
A tsari yadda ake kasara, ko raguna nawa ka yanka a lahiya, ba kasawa za ka yi ba. In dai ka yi ne da niyan da Allah madaukakin sarki ya baka. In dai rago aka yanka da sunan suna, kaso uku ake kasa shi. Sai dai mijinki idan yana da dama, sai yanka ɗaya, ya ce shi ɗaya ya yanka ne a matsayin ragon suna, ɗaya kuma ya yanka wa wacce ta aihu ya bata, to wannan kuma wani abu ne na daban. Amma ragon suna ga yadda ake kasa shi na a shar'anci. Saboda haka ragon suna ba naku ba ne mata. Eh, ragon suna kasa shi uku ake yi. Zauna kai. Ragon suna kasa shi uku ake yi. Ana kasa shi uku ne. A yi kyauta da rabi, a ci rabi, a ba da sadaka rabi. Wannan shine yadda ake wa nahiya, haka ake masa. Kin ga wannan karantarwa ne wanda mata za a yi karan hanci da su a kansa. Eh, da saboda haka mutum na da dama ne ko ka soya ka yi kyauta da shi, ko ka bayar a ɗanye, yadda dai ake a lahiya, yadda kake ga yafi maka. Wannan kenan. Na'am.
Idan jini ya kama zuba wa matan
Wa mace mai ciki, na'am.
Ya yi sanadiyyar haihuwanta.
Na'am.
To wannan kwanakin da jini ya zuba, za ta biya sallan wa'annan kwanakin ne ko kuma?
Sai an tambayi likitoci tukunna, lokacin da jinin nan yake zuba na farko, jinin al'ada jini ne na nifasi ko kuma jini ne na damu fasad. Sai likitoci sun sani, in sun yi bincike za su gane cewa a'a, wani matsala ne ya faru, jinin lalataccen jini ya fara zuba. To lalataccen jini ai baya hana sallah da azumi. Dole za ta yi sallah a wancan lokacin, za ta rama wayannan sallolin. Idan suka ce a'a, jini ne na nifasi, to akan ta duk sallan da ta bari bata da mene, bata da ramuwa akan su. Wannan shine. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ku takaita, lokaci yayi. Na'am.
Yanka, idan uba bai samu ya yi ba, ke uwa za ki iya yi wa ɗanki wannan yanka?
Uba bai samu dama yi yanka wa ɗansa ba, uwa tana da hali, tana iya yi mana. Tana iya yi wa yaro. Sai ta yi da niyan yaron ta, shikenan. Ai ba wani abu ba ne ba. Dan nawaye duka? Ba naku ba ne duka. Hakkinsa ne, amma bayi da shi saboda mene? Rashi. Sai kika yi, shikenan, fa lillahi alhamdu. Yawa. Wannan kenan. Kin san mata suna da wani irin al'ada. Yawa, suna gadara da 'ya'ya nasu ne, amma kuma ba sa iya ɗaukan nauyin yaran a wasu lokuta. Kamar yadda suke gadaran gida ne, an zo an kwankwasa gida ta ce gidan wance ne. Eh, amma idan masu biyan, in masu kuɗin ruwa suka zo da kuɗin wuta, sai ce a jira mai gidan ya zo. Eh, a nan take tabbatar da ba gidanta ba ne. Okay, haka ne. To sai a dinga yi masa abin da ya kamata. Allah ya samu dace. Na'am.
Menene laya, kuma me duk abin da za a rubuta a nannaɗe shi laya ne, ko kuma akwai wani abu na musamman da ake yi?
Laya ko guru, duk wani abin da da a naɗe shi, a shigar da sunaye na aljanu ko ayan Qur'ani, a haɗa shi da wasu sunaye, a naɗe a baka wannan abin ka ta'allaku da shi, ko da ba a naɗe shi ba, ko takarda ne haka, sai ka ta'allaku da shi, ka rataya shi kamar yadda ake rataye layan, sunansa laya. Manzo Allah kuma ya hana, innar ruqa wat tama'im wat tiwala shirkun. Lalle rataya na laya da tiwala Da asiri da mata suke wa mazajensu dan aso su. Manzo Allah ya ce duka wa'annan shirka ne, guru ma shirka ne, dukkaninsu shirkiyat ne. Ko ayan Qur'ani ne, me yasa da ka je ka rubuta ka ta'allaka da shi? Ka karanta ka dogara ga Allah mana. Manzo Allah ya taba rubuta ya ta'allaka da shi ne? Akwai maganganu da malamai suke akan wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, da Ibnu Kasir ya kawo bayani a ƙarƙashin wannan, akan cewa sahabban annabi suka rubuta ayan Qur'ani su rataya wa ƴaƴansu a wani lokaci a matsayin me? To amma manzo Allah ya taba rataya wa ɗansa? Kuma wannan a farkon musulunci ne, bayan dawowansu Madina, wasu sun yi hijira, daga baya an samu suna ratayawa? Ba sa ratayawa. Wanda ya gwada cewa manzo Allah tunda bai taba ratayawa ƴaƴansa ba, shikenan, kuma bai yi ta'ayidin su ci gaba da yin hakan ba. Yawa, saboda haka ki rubuta ayan Qur'ani da ki rubuta shi ki sha, wannan ba matsala a matsayin waraka. Amma ki rataya shi, waye ce ki rataya? Da umarnin wa? Ballantana layu da ake sakawa masu ba fa ayan Qur'ani ba ne, da dama akwai kulumboto a ciki. In kika ɗauki kulhuwan da kiga an buɗe ha'un ɗin, an cusa wani abu cikin sa mai gwafa, laujan wani aljani ne ya fantama ya ilu, an sa shi a ciki. To wannan haramun ne. Mu'amala da laya haramun ne, mu'amala da guru haramun ne. Kuma yakan sa mutum ya rage dogaro ga Allah madaukakin sarki a matsayinsa na iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. Tunda kika ga manzon Allah a rayuwarsa baya daura laya, bai daura guru, to me daki da shi ke? Ki dogara ga Allah, wannan kawai shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kuma ku yi hattara da malaman tsubbu. Za a ce ne a ba da zuwa baki maganin kariya ne, amma laya ne ki dinga sawa a tsakan kanki, ko ne cikin fulon ki ki saka. Yawa, to ki kiyaye kanki, dan malaman tsubo zaman su masifa ne a cikin al'umma, su bala'i ne. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu, Allah ya sa mu wanye lafiya. Ina ga lokaci ya ja, sai mu dakata kan insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.